Akwai wanda suke ganin wai in sun zo karatunka sun zauna ma sun saurara, kaman alfarma suka ma fa. Saboda haka da ka faɗi maganar da bata musu ba, to sun daina zuwa, kuma wai da sunan ɗaliban. Allah ya sa mu dace. Wannan ya kai ga zaka ga da yawa mawkifin da yake shine na gaskiya, amma malaman sunna suna jin tsoron faɗa, saboda suna jin tsoron wayancan. Yadda aka yi karatu a baya, akwai guraren da mun sha zuwa, kai za ka je ka ɗauko shimfiɗa ka share inda za a yi karatun. Ba malamin ba ne zai jira ka, kai za ka jira shi. Kuma sai ka gama shimfiɗa. In ƙarfe 10 ake karatu, ka zauna, wata rana sai ƙarfe 11 ta yi kana jira, sai ya fito ya ce ba karatu, kuma ba zai faɗa maka dalili ba, kuma gobe dole ka dawo. Haka ba aka dinga yi fa. To su yanzu ba su suke share gurin karatun ba, a share suke samun shi. A kawo abinci su ci, in mutum bai da littafi ka siya mai, kamai kamai, amma kuma yana ganin wai baka isa ka sa shi yayi abu ba.